To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin Afirka Gari Ya Waye da ke zuwa kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Inda yanzu mun shigo zagaye na ƙarshe na shirin, inda za mu tattauna tare da baƙonmu akan maudu'in da muke ɗauke da shi. Barkamu da dawowa, Umar.
To barka da Fa'iza. To masu kallon mu, a daidai wannan gaba mun karɓi bakuncin Honorable Umar Musa Gital, wanda yake jigo ne a wato jam'iyyar APC a farfajiyar siyasar Najeriya, wanda kuma za mu tattauna da shi akan abin da yake faruwa yanzu haka a Najeriya gab da wannan zaɓe na shugaban ƙasa da ake fuskantar makonni 2 a shiga wannan zaɓe, amma dai Najeriya ta faɗa wani hali na tattalin arziki da rudanin siyasa da makamantansu. Ranka daɗe, barkanmu da barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barka da shigowa.
Yawa. To a yau ne ake fatan ko ake zaton shugaban ƙasa za su zai gana wato da taron nan na State Council da ake na dattawan ƙasa, tsofaffin shugabannin da suka mulki Najeriya, domin neman bakin zaren da za a magance irin waɗannan matsaloli wanda suka addabi 'yan Najeriya a halin yanzu, wanda na tabbata sauyin kuɗi yana daga cikin lamarin da za su mayar da hankali sosai. Me a zatanka zai faru baya ga umarnin kotu da kuma karewar wa'adin nan na wato a yau 10 ga wata da makamantansu?
Alhamdulillah, Malam Umar, da farko dai za mu fara godiya wa Allah da muka kasance muka sami mu a cikin rayayyu a wannan rana. To tambayan ka shi wato abu ne mai sauƙi da kuma rashin fahimta, ba za a fahimce mutane masu magana ba. Kun yi hira da mutane da yawa akan abubuwan da ke faruwa. Council of State wanda shugaban kasa ya gayyaci tsoffin shugabanni da tsoffin alkalai iyayenmu da wayanda suke da madafan iko daga matakin gwamna zuwa Senate President, Speaker, to su ake kira wannan Council of State, wato kwamitin dattawa na koli kenan gaba ɗaya, wanda duk abin da suka zantar ya zannu. Suna bawa shugaban kasa shawara akan abu da farko abin da za a yi da kafin a yi wannan maganan kuɗi su aka kira, domin sun yi shugabancin in ɓangaren shari'a ne, ga tsoffin alkalin alkalai, ga sabo mai ci, ga kuma sanatoci, ga gwamnoni. To kaga dai duk da za a samu mafita. To an zo an yi abu wanda mashaharta da yawa, ni ba masanin kuɗi ba ne, sun yi magana illansa, ba wanda ya faɗi alherinsa gaba ɗaya. Sun faɗi illan abin da zai faru wa ƙasa, tun da gashi ya faru wa Indiya irin gaggawan da ta yi. To alhamdulillah, sai alkalai aka je kotu, wasu gwamnoni da suke da tunani irin abin da zai iya je ya dawo suka je kotu, kotu kuma ta ce a dakata. To abin da ya fi bani tsoro ma yanzu, yau shine deadline din zai kare, amma har yanzu ban ji gwamnan babban banki ya fito ya ce sun bi umarnin kotu ko ba su bi ba. Idan ko bai fi bi umarnin kotu ba, to kama shi ya zama dole. Kowa yake ɗaure gindinsa dole a kama shi, in ba kotu bai sai ya zauna.
Mun ga yadda shi ministan shari'a kuma babban lauyan gwamnati ya kai karar, wato ya kai kara ma gaban, ko kuma yake ma kalubalantar hukuncin babban kotun koli cewa bai da hurumin da zai iya dakatar da wannan wa'adi. Kenan za a iya cewa shi ne yanzu a madadin kotun kolin, ko ya lamarin za a iya?
Tun da ni ba lauya ba ne, amma ban yi tsammanin Attorney General ya fi ƙarfin Supreme Court ba. Waɗannan su ne manyan alkalai dattawa waɗanda kowannensu yana neman 70 ne, dattawa ne. Kuma a ce sun yi hukunci, yanzu hukuncinsa ba dai danne hukuncinsu ba, don ya ɗaukaka ƙara a same a gabansu zai kai. Idan ya kai gabansu sai dai ka saurara sai lokacin da suka je, kwana 5 suka bayar, ran 15 ga watan nan shine za a ci gaba da karan da wa'annan gwamnoni da muke ta roƙon Allah shi musu albarka sun yi ƙoƙari. Kullum idan abu ya taso, kada ka ga kai kana samu yau ka ce wai komai ma ta fashe, ba daidai ba ne. Attorney General in ya ɗaukaka kara a matsayinsa na babban mai kula da doka na ƙasa, ya ɗaukaka kara a kan abin da kashi 99.9 na 'yan ƙasa suke jin haushi. In a gwamnatin da ake kira demokradiyya ne, mu kasan gwamnatin farar hula muke, ba mu shiga demokradiyya.
To me bambancin su?
In dai gwamnatin demokradiyya ne, idan ka kawo na jama'a, ka kawo abu sai jama'an ƙasa suka ce ba su yadda ba, ba sa so, Idan ka ce baka haƙura ba, to sai ka sauka.
To dole a haƙura.
Ka ce tun da kai ka kawo da kyakkyawan niyya, mutanen ƙasa sun ki, to sai ka sauka.
To. To sai ka
Ka ce ba za ka iya ba.
Wannan ita ce dimokuraɗiyya.
Ita ce dimokuraɗiyya. Amma in ka ce lele za sai ka yi abin da su suka ce abu ne na jama'a, suka ce a'a ba ma so, ka ce sai ka yi, to ya zama ba dimokuraɗiyya ba, mulkin farar hula ne
Ba sa so.
To.
ake yi. In dai mulkin dimokuraɗiyya ne, ka kawo abu, mutanen ƙasa suka ce ba za mu yadda ba, ba ma so, to abin da za ka yi biyu ɗaya, ko ka ba da lokaci kan a wayar musu da kai, ba ka ce lele lele a kwana 3 ba, a wayar musu da kai, in suka gane tukunna ka kawo, ko kuma kai ka sauka ka ce a nemi wani yayi.
To dole a haƙura. Eh.
In dai ba za a bi wannan ba, kai ka kawo da kyakkyawan manufa.
Tunda kana maganar kyakkyawan manufa ɗin nan, dalilan da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kafa kenan, wanda yake cewa niyyarsa ita ce ya rage sayan ƙuri'u da almundahana a lokacin zaɓe. Shin za a iya cewa wannan buƙatar tasa ta fara yin tasiri?
Bari gaya maka, bari in bi abin da abokina kuma mai gidana ya faɗa, 'yan Rufai.
Eh, eh.
Wato yanzu shi da aka zaɓe shi 2015 ba ya amfani da kuɗi ba, ba wai sayan kuri'a ba, amma dole a yi amfani da kuɗi. 2019 dole a yi amfani da kuɗi. Kullum idan za ka yi tunani, sai ka yi tunani mai kyau. Sayan kuri'a haramun ne a kowace ƙasa. Ka bar mutane su zaɓi abin da suke so.
Abin da suke.
Abin da ba a so, yanzu mutane nawa aka kama cewa gashi sun zo da kuɗi an ta haramtaccen hanya an kama su?
Ta haramtacciyar hanyar? Babu.
Babu. Yanzu na gaya maka, a ƙauye na, a ƙarar kuma Tafawa Balewa, a ƙauye na Gital, mutane ba wasu ma sun gigice, sun rasa yadda za sun kira, ba banki a ƙaramar hukumar gaba ɗaya.
Babu.
Bankin ƙwaya ɗaya ce, ita ce First Bank, kuma tana tsohuwar headquarter. Mutanen da suke ƙauyukan sun fi wanda suke birni yawa, kuma ba su da kuɗin a hannu.
A sosai ma. An ce fiye da rabin ma ƙananan hukumomin Najeriya babu.
Ba bankuna. Ka je yanzu POS, yanzu baka isa ka je mai POS sai ya caje ka. Ina da abokina da ya tafi Jos, zai ɗauki kuɗi ya ba uwarsa, suka ce za su cire 100,000 ne, za a ba shi 70, amma a cire 100,
A.
Subhanallahi.
30%, za su ci 30,000.
Inna lillahi wa inna.
Subhanallah.
Mai kashi ma'aifiyarsa na bukatan kuɗi, ya zai yi?
Kuma ya amince a haka. Subhanallah.
Wato duk shi yasa duk maganganun da Malam Nasiru El Rufai yake yi, wallahi tallahi ina goyon bayansa, domin mutane ba su fahimci abun ba. Kuma wannan ba tsari ne na jam'iyyarmu na APC ba. Ba mu yi kamfen a kai ba, ba mu gaya wa mutane a kai ba, kuma ba alakan jam'iyyar APC da wannan.
To amma ta yaya ɗan Najeriya zai gane cewa babu alaƙa tun da gwamnatin APC ta aiwatar?
Misali, yanzu gwamnonin APC su suka je kotu. In dai manufar jam'iyya ne, da sai dai su bar jam'iyya. Manufofin in dai ta jam'iyya ne, su suka je kotu. 'Ya'yan jam'iyya ne. Kuma gashi sun samu hukunci. Yanzu kamar Zamfara da 'yan fashin daji suna nan, ka ce su ɗauki kuɗi garau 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 garau, wai za su kai canji daga Tsahe, ka ce sai ka je Gusau.
Gaskiya wannan haɗari ne ba babba.
Ina ba dole gwamnan ya je kotu ba? Kaduna akwai su, akwai ƙauyukan da ƙananan hukumomin da ke cikin jeji can. Yaya za ka yi da su? Kuma nan ana fama da abin nan. Tun da gwamnonin da sun je sun roƙi shugaban ƙasa, na tsammani cewa zai tunani ya ga cewa sun kawo abu mai kyau, a saurara wa jama'a. Kuma gwamnonin nan na jam'iyyanka ne. Ka daina bin mutane da suke ce maka gwamnonin nan barayi ne, sun saci kuɗi, gwamnonin nan barayi ne, sun saci kuɗi. Wallahi akwai ma'aikatan gwamnatin da suka fi gwamnoni sata. Babu, ka daina cewa gwamnonin nan, an zo an ce gwamnonin nan barayi ne, barayi ne. Mutumin da ya ce barayi ne ya kawo proof. Yanzu in ka je waɗanda EFCC suke kama suke ɗaurewa, gwamnoni kalilan ne, yawanci manyan ma'aikatan gwamnati ne. A kanta janar kawai abinda ake zargin shi a kai ya fi na gwamnoni 20.
Lallai kuwa.
A kanta janar shi kadai abinda ake zargin shi a kai, gashi kowanne za ka samu suna da EFCC case.
To amma ana ganin wannan matsala ce da za ta iya shafar jam'iyyar, duk da ka nuna cewa ba muradi ne da jam'iyya ba, har ma a majalisar dokoki ta tarayya na dattawa da na wakilai duk sun kalubalanci wannan, har ma sun yi ta gayyatan shugaban babban bankin ya zo. Wannan Ba zai shafi farin jinin jam'iyyar ba a wannan zaɓukan da.
Da farko za mu ce ya shafa da farko farko tashin abin, amma daga baya da mutane suka fahimci abin, ba su ɗora wa jam'iyya ba, tunda waɗanda suke ƙalubalantar abin 'yan jam'iyyar APC ne.
To, eh, eh, to
Jam'iyyar PDP ita fito ta ce ma kada ma a ƙara wa'adi. Ɗaya jam'iyyar su, ɗaya gwamna ne, ɗaya daga cikinsu shine gwamna Wike na Rivers, ya ce shi baya goyon bayan wannan, yana goyon bayan na jam'iyyar APC cewa a ɗaga mutane su samu sararawa.
shi kaɗai. Shi wannan ai tawaye yake yi ma.
Eh, idan ma yana tawaye, sai ya yi tawaye mai amfani a wannan, domin ana cikin bala'i sai ka zo
Mm.
Eh, lallai.
gobara ya kama gida, an ce bari a ɗo fire service, an kira fire service su kashe wuta, sai wani ya ce a bar wutan ta ƙone gidan gaba ɗaya tukunna,
Eh, wutan. Subhanallah.
Mm.
saboda shi in ta ƙone
Shi yana da mafita, eh.
yana da gidansa, za a taru a nasa gidan, yana ganin shi ai yanzu ya samu dama.
To.
Kasan ana siyasa da rayukan mutane, ana siyasa da rayuwar mutane, ba daidai ba ne.
Mm.
Wannan abin da ya taso ya kamata a ajiye maganar jam'iyya, a duba mai matsalan kawai a shafi da tsaro da wannan rashin kuɗin
Eh, to wannan ya nuna Bola Ahmed Tinubu ya yi gaskiya kenan da ya ce wannan take-take ne ake don kawai a kawo masa cikas a cikin.
100% yana da gaskiya, amma da yake ya ɗora cewa don a kawo masa shine kawai ban yarda da wannan gurin ba, amma ya faɗi gaskiya.
Eh.
Ba yadda za a yi ina takarar shugaban ƙasa,
Mm.
Mm.
in ka kawo wannan policy sai ka ajiye, ba sai ka bayyana shi ba. Wanda ya zo ya hau ya kai ka faɗa, wanda kuma lokacin da mutane suna cikin wahala, dama ba kuɗin,
Mm.
Mm.
sai aka zo aka sa su cikin wahala.
Wahala.
Wannan abu, wato Malam Umar, abun nan ya damu kowa. Na ga dai a shirye ku kun hira da mutane ya kai mutane 20, duk kuma akan wannan abu suke.
Mm, duk akan wannan. Mm.
Abinda duk mutum zai faɗa yanzu wani ya riga ya faɗa.
Na'am.
Mm.
Mutane kuma sun kai har wuya. Yanzu za ka je banki sai a ce 10,000 za a baka. Najeriya na 10,000 ma wai naira 50 50, naira 50 50 tsoffi.
Shi ma
Don Allah kama na kace 10,000, menene zan yi da 10,000?
gaskiya.
Gaskiya.
Ba abin da zai 10,000 zai yi mani. Ka je ka ce wai 10,000 ne. Mutum yana da yan uwa a ƙauye suna kuka cewa sun faje ma ba kuɗin. Wai mu dan samu 50,000 ne mu sa a mota a je a ce to gyatuma gashi.
Mm, mm.
A kaje an ce wai 10,000 za a baka.
Mm. To amma yallaɓai, wannan ya kamata ya zama darasi ga al'ummanmu da suke kyamar bankuna da harkokin transfer ɗin nan, wanda mun tabbata nan gaba abin da ƙasar dai dole sai ko ana so ko ba a so sai an tafi a wannan cashless policy ɗin da
Sai an koma wannan tsarin.
Ai Malam Umar, ina je ka taɓa mini wannan tambaya muna cikin wani program, na ce mutane su sani cewa fa physical cash zai ɓace.
nan gaba.
Mu da muke Allah ya sa mukan tafi ƙasashen duniya mun ga menene ake, wannan kuɗin zai ɓace.
Mm.
Kowa ya koyi wancan tsarin da zai dinga ba da kuɗi ko a bashi kuɗi.
Eh. Mm.
In ba mu koya ba zai ɓace. Kafin mu taso mun tashi mun samu an ce ana trade by barter, ba ni gishirin ba kamar da.
Daga wanda eh.
Lallai.
Aka zo ana amfani da wuri, wanda har yanzu shine mutane ma suna kiran
Mm.
Mm.
kuɗi da wuri. Wuri na dukan wuri.
Mm, haka ne. Eh, sosai sosai.
Mm.
Yawa, wurin nan yana na kaman wani haƙori ne. Yanzu waye zaka kai masa da karɓe shi a maganan an wuce.
Ha sosai. A'a, an wuce wannan.
To wannan kuɗin zai zo ya wuce.
Mm.
Mutane su koyi wancan. Da an tsaya an karantar da mutane, an koya musu ga yadda za ku yi, ya fi a zo a sa musu rana ɗaya kwasam.
Mm.
Duk abin da ka ce wai rana ɗaya ne za ka zo ka sa mutane, za ka sa
Mm.
Za a sha wahala.
mutane cikin bala'i hajiya.
Mm.
Mutum dole ne ka duba ka ga halin da ake ciki, wani irin ƙasa ka ce. Wata 3 ya rage ka tafi, kuma ka kawo ka ce dole a yi shi.
Mm.
Wai gwamnan babban banki shi kaɗai ya je ya same ka ya ba da shawarar mutum miliyan 219, shi kaɗai ya fi kowa. In ya kawo shawarar nan, yes, ya kawo, ka tura wanda tunda a sani na a tarihin Buhari ba masanin tattalin arziki ba ne.
Mm. Eh, ƙwarai kuwa.
General na soja ne, ba masanin tattalin arziki ba ne.
Soja ne. Eh, ƙwarai. Mm.
In masanin tattalin arziki ne to sai ka ce eh gashi. To ba masanin, mataimakinsa ma ba masanin tattalin arziki ba ne, shi
Mm.
Ya ce ai shi gwamnan babban banki ya gamsar da shi kuma shi ya yarda.
ma lauya ne. Gamsar da kai convince ne ai.
Eh.
Akwai abin da za ka yi kai ka gamsu, amma idan wani ya wayar maka da kai. Me yasa wasu suke shiga wasu ƙungiyoyin da ba su shirya ba? Za ka ga mutum ya shiga ƙungiya ya ɗauki mataki, ai wani ne ya gamsar da shi,
Mm. Na'am.
Mm.
sai ya je yana kashe mutane. Waɗanda suke Boko Haram da wanda suke bandit da wanda suke can Nyamurai, ai wani ne ya yi magana ya gamsar da shi, ya shiga.
Eh, haka ne. Mm. Mm. Ya shiga. Subhanallah.
Ya shiga. In ka ce wai sai an gamsar da kai ne ka shiga, baka kawo jama'a. Yanzu akwai abin da za ka yi dole sai ka shawarci iyalanka.
Haka ne.
Ga wani abu da ya zo mun sabo, yaya zan yi, yaya zan yi? Ko da yake malaman addini sukan ce shawarar mata su na kusa ne, in kana Bukatan abu ne na yanzu yanzu, to sai ka shawarci mata, za su baka mafita.
Mm. Mm. Mm.
Amma in dai wanda zai daɗe ne,
Mm.
Oh, su kuma ba su da wannan, eh, haka lallai.
ba su da wannan. Shi ya sa mace za ta iya tashi ta yi maka duk abin da bai kamata ba, saboda su shawararsu na yanzu yanzu ne, ba su tunanin gaba.
Eh. Na yanzu yanzu ne, eh.
Shi yasa to amma koya ne
Mm.
Fa'iza tana
ka ba su yawa, ka ba su dama su baka shawara na gari.
eh.
Mace za ta baka shawara da za ka fita daga cikin wasu matsalolin shawara. To ko iyalanka ka ba su shawara. Ni inda a nawa ne, ko Aisha ya bata shawara ta ce ga wani abu wanda Central Bank governor ya zo mun da shi, gashi gashi, wata ita ma za ta tuntubi wasu ta ce wannan.
Da za ta iya samar da mafita?
Amma abu a yi da gaggawa.
Mm.
In zan tuna, ina ji a watan 11 ne CBN governor ɗin nan ya je gaban shi, amma suka ce tun Oktoba aka fara.
Mm.
Mm.
Da ya je gaban shi ya faɗa, mu a lokacin muka gani, don an ya fito kamar rumors, an karyata, har ministan kuɗi ta ce ba ta da labari.
Mm. Mm. Haka aka yi ƙwarai.
Mm.
Kafin ya zo shi President Buhari ya tabbatar da cewa wai an yi haka da shi.
Mm.
Ita ce supervising minister na wa'annan, duk suna karkashinta, amma ba ta da labari.
Mm.
To ba a yin gwamnati da ba a shawarar mutane. Kamar yadda na faɗa, inda dimokuraɗiyya muke yi ba mulkin farar hula muke yi ba, da in ka kawo shawarar ƙasa suka ki duka, duk 'yan ƙasa ne suka ki, duka 'yan ƙasa ne suka ki, biyun ɗaya: ko ka ajiye aiki, ko ka bi shawararsu, ko kuma ka tsaya ka ce to na ba da shekara guda na wayar da kan mutane akan wannan manufa.
Mm. Mm.
Amma ana canza kuɗin, sabon na tafiya, tsohon na tafiya, sabon na shiga, ba wanda zai ji wannan a jikinsa, tunda shugabannin da suka gabace shi sun faɗa. Na biyu, da kamar yadda ka faɗa, ba kai kwata-kwata akan maganan kuɗi za a je a yi wannan ba, akwai maganan zaɓe yawa, kuma shine muhimmi a gabanmu.
Eh, tatta. Mm.
Wannan zaɓe kaga abu ne wanda muke fata a yi shi a gama lafiya.
Ƙwarai.
Mm.
Wanda Allah ya bashi, Allah shi taya shi riko.
Amin.
Mu yanzu ba wai muna cewa dole dole sai wane ba, wanda zai zama wani mafi alkhairi a ƙasar nan, Ubangiji ya tabbatar mana da shi,
Mm. Allah ya bashi.
Amin.
Amin.
kowaye. Amma wasu na ji tsoro, na ga wasu abubuwan da ke faruwa.
Amin.
Dattijo kamar Abdulsalam Abubakar da Matthew Hassan Kukah da sauransu da suka sa 'yan takarar nan suna signing accord cewa a zauna lafiya, kada wani ya yi abin nan ya faɗi abin da zai tunzura mutane.
Mm.
Amma akwai wasu a cikin jam'iyyun suna faɗin abin da bai kamata ba. Jiya nan ina ganin video clip na Sanata Dino Melaye, abin da yake faɗi akan Kashim Shettima, ka taɓa iyayensa, ka taɓa rayuwansa, ka tozarta shi, ana maka ya saba wa dimokuraɗiyya, cin mutunci ne.
Yayi wannan ya saɓa wa dimokuraɗiyya.
Ka hau kuma ka ce wa gwamna, tsohon gwamna kamar Tinubu, ka ce amalala mafi tsarin kwanci, ana maka tafi. Abin da ya bani tsoro, ya Atiku ba zai gargade shi ba, Tambuwal ba zai gargade shi ba, shine director general na campaign din. Sai ce look, mun faje mun yi signing alkawari, ba za mu yi haka ba.
Mm.
Mu kuma a arewa, in dai Dino Melaye ya yarda shi dan arewa ne, dan arewa ba mu yadda da cin mutuncin babba ba.
Mm.
Duk da bana PDP, in na ga Atiku tsugunawa nake, bana ma hannu da shi.
Eh, saboda girmama.
Kuma ban taɓa yin ra'ayin jam'iyyarsa ba.
Mm. Mm.
Abokina yanzu shine gwamna na jihar Bauchi, dan PDP ne, amma ban taɓa ra'ayin Atiku ba.
Mm. Mm.
Mm.
Haka ne. Shi kuma dangantakar ku tana nan.
Tana nan. Ban taɓa ba yadda zan yi in ga Atiku Abubakar in zage shi.
Mm. Gaskiya ne.
Atiku Abubakar ya haife ni a shekaru, sai in je in zage shi saboda siyasa. Amma a bar Dino Melaye, dattijo irin Tinubu, Kashin Shettima, mutumin da ya gwamna shekara 8, ka hada da iyayensa da iyalansa ka zage su, ana maka tafi.
Mm.
In banda rashin kunya, in dai 'yan kudu ne su ba wanda mu ba mu da matsala, tunda tarbiyyar mu daban-daban, amma Allah ya haɗa
Mm.
Mm.
mu a ƙasa ɗaya.
Mm.
Dino Melaye ɗan Kogi ne a sani na, tunda ya sanata daga Kogi.
Eh, sosai kuwa.
Amma in yana ɗan Kogi, a ce zai fita ya ta a ya da irin waɗannan, kana tsalle ana maka tafi.
Mm.
Kuma wai a ce shugaban da ke neman shugabancin bai iya kwabanka ba. Darakta janar na kamfen din, wanda hakkin gudanar da kamfen din yana karkashinsa, gwamna ne na Sokoto, bai kwabe ka ba.
Mhm.
Ko jiya nan na tadi da wani, nace kaga Tambuwal, ban taba ji Tambuwal ya hau ko ya zagi Wamakko ko ya zagi wani dan APC ko Bafarawa suna jam'iyya ɗaya, ban taba ji ya zagi wani ba.
Mm. Ko Bafarawa. Oh, suna jam'iyya ɗaya, eh.
Ban taba ji ya zagi wani idan yana neman zaɓe ya zagi wani ba. Sam ban taba ji ba.
Mm.
Saboda mene? Yana ɗan arewa ne. Yana tunani.
Haka ne.
Ga Samuel Bako Lalong, shine director general na campaign ɗin APC.
Mm.
Ban taba ji ya hau ya ci mutuncin wasu ba saboda yana nima. Amma a bar mutum ɗaya don su Femi Kayode da wannan suna abin nan, su ba 'yan arewa ba ne.
Mm.
Su kuma ma ba sa cin mutuncin su zagi ubanka ko uwarka.
Me ake zato zai faru a wannan zaɓe tunda ita hukumar zaɓe ta ce an ba ta duka kuɗaɗen da take buƙata kuma a shirye take ta shiga zaɓe, amma ga rigingimu nan da can na rashin tsaro, ga wannan magana, don in yau aka ce wa'adin nan ya ƙare kuma babu sababbin kuɗaɗe, a baya ma mutane sun yi ta kai hare-hare ga wasu bankuna, suna ƙoƙarin fasa bankunan ma har ma'aikatan banki na tserewa da ƙyar. Me ake jin cewa zai faru a wannan zaɓe idan
Wato
Ga wahalan mai kuma duka dai.
an tafi a haka?
to abin da yake faruwa, abin da ke faruwa hajiya, wato idan ya tafi haka zaɓen ba zai yiwu ba.
Ga wahala, ga wahalhalun man fetur. Eh.
Domin misali,
Mm.
a gidana a nan mun kai mutum 10 wanda duka sun kai zaɓe. Ya zan yin tafi da su?
Eh.
Kuma kuri'ansu a ƙauye suka yi.
Ba a nan ba.
Akwai wanda suke cikin Bauchi za su tafi ƙauye. Ya za su yi su je su jefa kuri'a? Ba kuɗin a banki, ba za su taka da ƙafa ba.
Mm.
Yaya za su yi su tafi? Ga rashin tsaro. Dole ne a saki kuɗi, mutane su samu kuɗi, su samu mai.
Mm.
Yanzu ba mai, yanzu in nace zan tafi, misali ne nace zan hau jirgi, ya zan yi da wayanda za su tafi da mota?
Mm. Da a mota. Mm.
Ba mai. To duk waɗannan abubuwa, amma wai sai na ji an ƙanƙanin lokaci za a iya.
Ya amma za a iya magance su cikin makonni 2? Za a iya
Sai na ji abin mamaki, wai shugaban hukumar zaɓe ya je ya gana da Central Bank Governor, ya yi masa alkawari.
Mm. Mm.
A wannan ai shirme ne. Ya yi maka alkawari a kan aikinsa sai ka je ka nemi alfarma?
Lallai kuwa.
Idan ba kuɗi, kai ka tsaya ka gudanar da zaɓe mai kyau. Idan ba kuɗi, to kai ma ba za ka iya yin zaɓen ba. Ya yi maka alkawari a kan aikinsa, an ajiye shi a gurin ne domin kuɗi ya wadata mutane kada su yi asarar dukiyarsu.
Mm.
Ya gaza, mutane sun yi kuka, mutane sun yi kuka cewa shugaban bankin nan fa ya gaza. A sauke mishi kayan nan, kayan nan yayi nauyi, ba sai ya kada shi ya kada kasan gaba ɗaya ba. Ya gaza. Mun rasa wane ne ɗaurin gindinsa da ba za a iya sauke shi ba.
Eh.
Sanatoci ba su iya cire shi ba, wanda su suke da doka.
Mm.
Mm.
Za su iya kiran shi su nannaɗe rawanin da suka sa masa su kafin shugaban ƙasa ya bashi sai ya kai wa sanat suka yi confirmation, sai su ce to tunda ka gaza mun warware naɗinka.
Gaskiya ne. Mm. Shikenan.
Mun warware naɗinka. Ka gaza. Ba wanda nake ganin ƙoƙarin su irin House of Reps, yan majalisar wakilai.
Mm. Mm.
Sun yi ƙoƙari, sun yi ta ƙoƙari a kai, sun yi ta ƙoƙari a kai, amma dokan sun sai ya hada da sanata kafin ya zama ya karbu, ya samu gindin zama.
Eh, sosai kuwa. Eh, haka ne.
To senate menene suke yi? Ba za su kira wannan bawan Allah? Duk yanzu kun je campaign, ba jama'a kuke ne ba, ku katse campaign ku zo ku kira wannan bawan Allah, ku ce to tun da ka gaza, an yi kaza kaki, an kira shi fa sanda aka ce 'yan sanda su kamo shi kafin ya zo, don reni.
Sau sosai sannan yanzu. Mm. Mm.
Mm.
Ba wanda isa ya rena 'yan majalisa ya kuma zauna lafiya. Idan shugaban kasa ya baka aiki, 'yan majalisa suka ga kurakurenka suka ce ka zo, dole ka zo ka zo gabansu ka kuma kare kanka. Amma da ya zo sanda aka ce 'yan sanda su kama shi duk inda yake kafin ya zo, saboda reni.
Gaskiya ne.
Ga Gudaji Kazaure na ta kuka kullum. Mu har muna ba shi shawara ya watsar da wannan magana. Ka ce shugaban kasa ya baka aiki, ka kawo evidence. Shugaban kasan nan tun kukan da kake yin nan bai zo ya ce eh lele ni na bashi aiki, waye da waye suka ka zo ka same ni ko kuma kawo reporting ba.
Ba wanda ya kula ka, eh.
Har yanzu mu muna ba shi shawara muka ce honorable ka yarda wannan magana, domin an ki kula ka.
Gaskiya ne.
Eh, an ki kula ka.
To ranka daɗe, muna godiya.
To Allah ya kyauta.
Bisa ga duka alamu a lokacin da aka ɗibar wa shirin ya kawo jiki, kuma abin da Bahaushe kan ce in kunne ya ji, to da fatan gangan jiki ya tsira.
Ya kawo ƙarshe. Gangan jiki ya tsira.
Muna godiya da wannan gudunmawa da ka ba mu.
Muna godiya sosai.
Na gode Hajiya.
To madalla masu kallon mu, fatan kun bibi shirin Afirka gari ya waye na yau tun daga farkon shirin har zuwa yanzu, kuma kun ga yadda shirin ya kasance, inda a daidai nan za mu naɗe tabarman shirin baki ɗaya, sai kuma a wani shirin za ku ga mu ɗauke da wani wato maudu'i tare da Wato wani bako. A madadin ni Fa'iza Yakubu Aliyu da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin bakon namu na yau, wato fitaccen dan siyasa kuma jigo a jam'iyyar APC, Honorable Umar Musa Gital, wanda muka tattauna akan wannan maudu'i, a madadin Mr. Suleiman Hassan wanda ya naɗi wannan shiri da kuma Gerald wanda ya sa damu da ku duka duka, anan muke sallama da ku, sai kuma wani makon ranar Litinin mu sake haɗuwa domin kawo muku wani sabon shiri na Afirka Gari Ya Waye. Da wannan muke cewa mu kasance lafiya, masu.